Wato abubuwa guda biyar su suka janyo rarrabuwan musulmi. Abubuwa guda biyar. Abu na farko shine jayayya akan shugabanci da san mulki. Al'adar ɗan adam tun ran da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa uban 'yan adam inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko ya gaya wa mala'iku, to ɗan adam idan aka haife shi tun yana jariri, in ka buɗe zuciyarsa zaka ga yana so a bi shi. Ɗan adam saboda shi khalifan Allah. Ɗan adam bai ƙi uwarsa da ubansa su masa biyayya ba, bai ƙi ba a matsayinsa na khalifan Allah. Saboda haka abu na farko da yake janyo rarrabuwa shine jayayya akan sha'anin mulki da kuma son shugabanci. Wannan shine abin da ya faru tun zamanin farko na musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi tarihi da kyau, ka bi a hankali, ka bi diddigi, zaka iske dukkan rikice-rikicen akan son girma ne da shugabanci da kuma neman mulki. Wannan shine ke ta tafiya har ya kawo wannan zamanin namu. Abu na biyu shine kabilanci. Abu na biyu da yake janyo rarrabuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugabanci. Shugabancin awa shine kabilanci. Kabilancin nan na ƙasa ne, ko kabilancin na gari ne, ko kabilancin na yare ne, ko kuwa kabilancin na kalan fata ne. Kabilar mu ta fi kabilar ku, yaren mu ya fi yaren ku, ƙasar mu ta fi ƙasar ku, a garin mu ya fi garin ku, da sauran irin waɗannan, ko kuma al'adunmu sun fi al'adunku, da sauran maganganu da irin wannan, kamar yadda Laraba mafi yawa su suka fi ɗaukar wannan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa. Babu falala ga balarabe bisa baubawa wala ga baki bisa ja sai da tsoron Allah. To irin waɗannan kabilancin shine abu na biyu da ya janyo rarrabuwan kai. A kabilanci na ƙasa ko na gari ko na yare ko kuma na jini. Mu 'ya'yan suwa ne ko 'ya'yan suwaye, mu jikokin suwa ne ko jikokin suwaye. Wannan duka yana daga cikin abin da ya kawo rarrabuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine kabilancin mazhabobi. Mazhaban mu ta fita da kuma ra'ayoyi da ƙungiyoyi. Za ka iske duk wata ƙungiya da ka sani to tana ganin babu wata ƙungiya da take kan gaskiya sai ita. Kuma alhali rabuwan nan ba a cikin usulu ba ne, a cikin rassa ne. Dama illar rabuwa shine a rabu a cikin tauhidi da aƙa'idu. Wani ya ce shi sallar asubahi uku zai yi, kaga akwai matsala. Wani ya ce shi sallar la'asar biyar zai yi, wani ya ce sallar azhar shida zai yi, wani ya ce magariba huɗu zai yi, wani ya ce sallar isha'i biyu zai yi. To kaga akwai matsala. Amma babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan na musulunci waɗanda suka ƙara sallah ko kuma suka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne ƙarshen annabawa. Duka an haɗu akan tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kowa ya yarda da wannan. Sannan kowa ya yarda sallar asbahi biyu, sallar azhar huɗu ne, sallar la'asar huɗu ne, magariba uku ne, isha'i huɗu ne. Sannan kowa ya yarda da azumi na Ramadan, zakka da hajji. To kaga in dai an yarda da wannan, ai sauran duk na fulfuli ne. Misali mai yin ɗariƙa sai a ce mai ɗariƙa, sai a ce wazifa, a lazimi, zikirin juma, me kenan, istighfari, salati, la ilaha illallah. Dan me suke yi? Dan ƙarin neman kusanci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na fulfuli ne suke so su ƙara a cikin farillansu. Menene laifi a ciki? Sannan za ka iske rarrabuwa ɗin na huɗu, dalilin rabuwa na huɗu shine yin magana a cikin addini da ra'ayi ba da ilimi ba, ba wani dalili, ba hujja.
Domin mafi yawancin waɗanda ake dogaro da su a wurin amsa fatawa, to suna ba da fatawa irin wacce ransu yake so ne, ba irin fatawar da Alkur'ani ibada ba, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko sahabbansa, ko kuma haɗin kan malamai. Hakanan istinbadi na hukunce-hukuncen addini, zaka iske mutum mai raunin fahimta wanda bai gama fahimtar sunna ba, amma sai ya zo yana ba da fatawa akan manya-manyan malamai waɗanda suka gabata suka yi addini aiki. To irin wannan in ya faru, dole malamai ba za su yadda ba. In kuma malamai ba su yadda ba, to rigima zai faru. Jahili zai samu mabiya, malamai su ma za su samu mabiya. Yasa Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala yake cewa law sakatal jahilu lartafa al, da jahili zai yi shiru da jahiliya ta kare. Da yawa za ka samu malami an dogara da shi yana amsa fatawa akan abin da ya shafi addini, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake faɗa abin da zai rushe sunnan ne, ba abin da zai gina ta ba. Domin abin da zai faɗi din ba daga ma'aiki bane sallallahu alaihi wasallama, ba daga sahabbai bane, ba kuma daga tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba. Idan kuma abin da ya faɗi din hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to da ka bi sai ka ga bai fahimci magana bane. To da zai ɗauki hadisin ya kai wurin waɗanda suka fi shi fahimta, to da musulmi sun zauna lafiya. Na biyar shine babba, shine kaidin Yahudawa. Kaidin Yahudawa yana daga cikin abubuwan da suka rarraba wato kan musulmi. Yahudawa maƙiyan addini da Nasara, sai kuma munafukan Larabawa. Waɗannan ukun sun taimaka wurin samun rabuwan kan musulmi: Yahudawa, Nasara, munafukan Larabawa. Wannan shine mafi girman abin da ya kawo rarrabuwan kai. Shine Allah ke faɗi: innal ladzina farraqu dinahum fa amanu bil ba'di wa kafaru bil ba'di. Sani dai cewa waɗannan da suka rarraba addinin su, suka yi imani da sashen Alkur'ani, suka kafirce masashi, ko kuma kace suka yi imani da ba'arin littafinsu suka kafircewa sashi, su ne Yahudu da Nasara, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari: afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kaga anan kullum muna karantawa muna cewa da Yahudawa ake da Nasara. Mu ma din dole ne sai mun dawo. A jiya mun yi bayanin cewa wa yu'allimuhumul kitaba musulunci ne, shari'a ce, wal hikimata imani ne, ɗariƙa ne, wa yuzakkihim ihsani ne, hakika ce. To kar ka yadda ka yi imani da sashen Alkur'ani ba ka yi imani da sashen sa.